Ni na san ta, na san gidansu, na san iyayenta, na san uwanta, na san inda ta taso.
Kina Turanci ki Hausa. For your information, dole
So zan yi magana ne a nawa perspective in understanding ina akan lamarin. Maganan da na ji ta yi, inda bidiyon da na ji ne na saurara, take magana cewa idan baka jin Turanci, to za ka yi blaming kanka, za ka yi blaming, kuma ba za ka yi blaming Tinubu ba, wane ne wane ne. Kuma in mutum yana so ya zama international businessman, ya dinga samun kuɗi da yawa, ana so ya dinga business internationally, yana shigo da kaya daga ƙasashen waje, shine zai zama babban mutum. Kuma iyayen shi suna sa ran ya zama yana da arziki, wane da kamar dai tana nuna laifin ma dai na iyayen ne, kuma iya laifin shi ne da bai yi karatun ba. Which a wannan maganan, ni a abin da na fahimta, na farko dai ilimi na primarily dai za mu ce hakkin gwamnati ne sai ilimtar da yaro, ba hakkinka ba ne kai a mazaninka na yaron. So yaro ba shi da laifi dan bai yi karatu ya ji Turanci ba, ba laifin shi ba ne. Yaro bai san me yake yi ba, kawai sai abin da aka dora shi akai. Sannan iyayen ɗa, mafi akasarin mutanen da ke zaune a cikin ƙasar nan talakawa ne, ba su iya affording makarantu masu kyau da za su kai waɗannan yaran su karatun da za su ji wannan Turancin da take magana akai. So definitely za mu ce ba laifinsu ba ne su ma, saboda me? Ba su da means, ba kuɗi, kuma gwamnatin ta ki ba da ingantaccen ilimi. Akwai makarantu na gwamnati da ake yi, public schools, ana yi, kowa na zuwa, amma da ɗan da ya je public school da wanda ya je private school, mun sani cewa tabbas akwai bambanci a ƙasan wannan, no cap, haka yake. So magana wani El-Rufai ya kai yaran shi sun yi wani makarantar government schools, Buhari ya ce wani yaran shi government, duk maganan ƙaryan banza ce kawai. In ma ana yi, maganan dace, amma yanzu a current situation ɗinmu mun san cewa wannan maganan kawai, wannan maganan is null. Malam, na ji wani malami ya zo yana magana cewa yana tsatsage mata dai akan idan ma yare take magana, ya kamata ne ya zama Larabci ne, saboda dalilai da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ya ba da akan muhimmancin Larabci akan other yare. To amma wannan ni abin da nake gani, ba magana ake ba maganar addini ba, kuma daɗin kushi ma ba wai ko ba lallai sai ka ji Turancin ba. Mu ƙasar mu na Najeriya, Turawan nan su ne suka rene mu, kuma da Turanci suka rene mu. In kana magana wai kowa da native language in shi yake a amfani, wa yake bus, Najeriya ba ƙasa bace da take da yare kwara ɗaya kamar irin su China da kake magana cewa wai suna da ɗaukaka wai wai. Ai ba yaren su guda ɗaya ba ne. Wannan yaren da suke yi shine universal language ɗinsu. Mu kuma a nan Najeriya zaka ɗau Hausa ne kawai ka ce Hausa zaka dinga yi, shikenan? Ba zai yiwu ba, ba zai taɓa yiwuwa ba wannan abun. Kawai dole Turancin zaka yi kawai. So shine, amma nevertheless ba za ka ce dan mutum bai jin Turanci ba zai business ba. Akwai successful businessmen a Najeriya wanda suna kasuwansu yadda ransu yake so, kuma suna samun abin da suke samu, kuma ko da babu karatun. Tun da kai maganar ma gaskiya ma ita ce, wannan karatun ma gabaki ɗaya, tun daga abin da ya saman secondary school sama, to ni ban ga wani amfani shi ba a Najeriya, dan ko kai ba aiki. Wannan magana gaskiya ce. Ni a gani na, a maganar nan nata a wannan wurin akwai kuskure. Babu aiki kawai a ƙasan, ko ka ɓata lokacin kayi, babu abin da zaka samu in dai zaka nemi aiki ne da shi. Kowa ya san wannan. Kan ka gama ma an gaya ma cewa babu aiki, sannan ka gama kuma zaka zo kai realizing da kanka, in ma baka yadda ba, kana da taurin kai. So zan fi ba da shawaran a karkata ma other abubuwa kamar aikin hannu da sauransu dai, ka samu ka iya wani abu da zaka iya contributing ma economy, kai ma ka samu wani abu aljihunka su dinga murmushi. So kar ku manta, wannan bidiyon ina yin shi ne daga waya Gionee Android, so ku yi haƙuri dai ku kalla, duk da dai bai da quality sosai. Sannan magana na biyu, wancan side din na business, gaskiya ina ganin kuskurenta a wurin maganan wai sai kayi wannan karatun shine zaka zama wani international businessman. Ban yadda da wannan ba, gaskiya ta yi kuskure, saboda akwai mutane da dama da are very successful, kai har a yan film din akwai wanda sun fita, kuma sannan suna amfani da ba su da ilimin amma sun fita sunan, sun fita kuɗin, kuma tana masa aiki. Gashi nan dai yanda abun yake. So ita ma wannan za ta iya ba da shaida akan wannan, in dai ba za ta yaudari kanta ba. Inda nake supporting wannan yarinyan shine wasu suna ɗauko maganan suna danganta shi da maganan zanga-zanga. Maganan wannan zanga-zangan, ni a nawa hangen, ni ban ga ta inda za mu zama effective as mutanen kudu ba in dai ba ma jin Turanci, ba ma iya yin yaren da ake fahimta a ta ko ina. Hausa kake yi, Hausan nan kuma iya ku ne kuke jinta. Akwai wurare da yawa wanda kuke so su ji kukan naku, kuke zanga-zangan dan su, ba sa jin Hausan. Shi yasa yan kudu in suka yi abu, suka yi zanga-zanga, suka yi waye, yafi zama effective, yafi taba mutane, yafi shiga duniya a maimakon mu Hausawa. Iya mu abin da kawai ake iya gani sai dai a ga gashi nan muna sata, mun fasa shago, ana satan abu, ana ɗebo kaza, ana ɗebo kaza, an kashe mu, an sa ruwani, ana dukan wani da gora, yana ihu yana Allah isa. Iya abin da ake gani kenan. Kaga almajirai, kaga kazamai, duk gasu nan kawai mutane anyhow kawai, abin da ake yi kenan. Ka je ka ga yanda yan kudu suka tsara abubuwa, za ka ga mutane an fito ana abu yanda ya kama, irin in peace ana yi, ana bin doka, ana bin oda, ana yin abun yanda ya kamata. In ma sun kawo hari, ba za dai ka ga tururuwan irin wayannan ƙananan yaran da mu muke bari anyhow, saboda ba mu san darajar yaran mu ba, mun bar su anyhow suna yawo kawai. Ƙaramin yaro bai fi shekara 7, 8, sai gan shi ya fita zanga zanga yana iyo. Ta yawan wannan yaron zai ga taliya ba zai ɗauka ba? Ka gaya min, bayan a gida bai ci ba.
So wannan shine problems ɗin mu. Maganar Turanci ya kamata fa dole a yi wannan maganar. Yawa, kai zanga zanga ka fito kana ta wani ihu, baka da voice idan ba za ka iya Turancin ba, dan ba wanda zai ji, ba wanda zai ji. Eh, ba ma san Tinubu, ba ma san Tinubu. Me Bature ya san me kake magana kai ne? Ko sauran ƙasashen duniya ko Larabawa sun san me kake magana kai? Ba wanda ya sani. So abin da ya kamata kai shine a ji kana Turanci. Yawa, kana "We are against bad governance, we are against the insecurity, stop the killings, stop the waye, stop the rapings, waye waye waye, secure Nigeria," kaza kaza. A ci kana faɗan wannan abun, to su ne za a san me kake magana akai. Har ka ga ma mutanen su ma Turawa suna reposting, ko kuma ma a shigo cikin maganan su United Nations din da ake hari, ana so su dan ga me ake yi su wannan. Amma wallahi in dai a wannan maganan ne na zanga zanga, kuma daina alakanta maganan ta da zanga zanga, ta yi gaskiya. Ba ma jin Turanci, kuma wannan jahilci shi ya dame mu Arewa, yasa yake leading din mu to so many abubuwan da ma irin kawai mu ana ganin mu wasu irin mutane ne wanda kawai har yanzu ba mu farfaɗo ba tukunna saboda ƙarancin karatu. Amma kai ka fito ka sha wiwi, bakin ka yayi ja, ka zo kana ta faman ihu, ba wanda ma ya gane me kake cewa ma, ana ma kallon mahaukaci, ana ta reposting, ana dariya. Ta yaya za a yi saƙon da kuke so ku isar ya isa? So da Allah, in za ku ƙyale yarinya ta huta, ku ƙyale yarinya ta huta. Ni ban ga wani illa a maganar nan ba. Kawai maganar nan kawai illar ta shine ta ce wai lalle sai kai shine zaka zama successful a business. Amma in dai maganar siyasa ne, kuma daina saku wannan zanga zanga, kuma daina sakuta.